Katibu Daurawa. A wannan sharhi ne da wasu masana harkokin soja da dabarun yaƙi, ƙwararru a dabarun yaƙi, suka yi sharhi a kan zirin Gaza, wato a kan Gaza, hasashensu da kuma abubuwan da suke gani na bayanai da suka tattara na yaƙe-yaƙen da ake a gurin nan, da jarunta da dauriya da cijewa ta Falasɗinawa da suke zaune a Gaza. Wannan an tattara jawabin ne daga YouTube da kafar sadarwa ta Rumble da kuma Twitter da sauran kafofin yaɗa labarai da social media. Ga wasu kaɗan daga cikin abubuwan da suka kawo, wasu ƙwararru suka yi magana a kai. Wani ce, "Gaza is not a natural land," wato ma'ana Gaza ba gari ba ne na al'ada da aka sani, wato Gaza gari ne amma garin mutanen ɓoye. Abin da yake nufi kenan, wato garin mutanen ɓoye. Shi wannan ba Amurken abin da ya faɗa kenan, saboda inda Gaza gari ne kamar daidai da kowane gari, da yanzu babu Gaza, ta bata saboda ruwan wutar da ake mata. Akwai kuma wani, shi kuma wani ƙwararren soja ɗan ƙasar Ingila, wato ƙasar Birtaniya, shi kuma abin da yake cewa shi ne, "There is a hidden force in Gaza," wato akwai wani sirri ko wani ƙarfi na gaibu da yake a cikin Gaza. Yake cewa wannan yaƙin ba zai ci gaba ba, zai yiwu a ce an ci gaba da fafatawa ba saboda mayaƙan Hamas. Wato abin da yake nufi shine akwai wani ƙarfi na gaibu da yake taimakawa mutanen Falasɗinawa wanda ba ƙarfin Hamas ba ne ba. Wato abin da yake faruwa nan ya fi ƙarfin Hamas. Akwai dai wani sirri ɓoyayye da yake nuna ikonsa a gurin. Akwai kuma wasu masu fashin baƙi na yaƙin soja a cikin Amurka da kuma ƙasashe daban-daban na Turai da kuma ƙwararru haka a faɗin duniya, waɗanda suka yi bayani akan cewa irin makaman da ƙasashen Turai, Amurka da ƙasashen Turai kamar su a Faransa da Ingila da sauransu suka aika da shi, suka aika wa Isra'ila wanda take ruwansu suke harba su a cikin Gaza, ya kai ƙarfin irin ɓarnar da ya kai irin ƙarfin da ɓarnar da nukiliya, bam ɗin nukiliya guda shida zai yi, wanda zai mai da wannan ƙasar ta zama babu wani abu da zai rayu a cikinta. Wato tsananin ruwan wuta da makaman da suke sauka a Gaza ya kai ƙarfin bom ɗin nukiliya guda shida. Bom ɗin nukiliya guda ɗaya kuma zai iya mai da Gaza turɓaya. To amma duk da wannan ruwan wutar da ake, Gaza tana nan a tsaye. Akwai mutane a cikinta, akwai mazauna, akwai mayaka a cikinta. Wani kuma ƙwararren shi kuma yake cewa, ya ce Amurka kawai ta aika da dubban harsashi da bom bom, kowane irin bom, da Faransa da ƙasar Germany da ƙasar Birtaniya da ƙasar Italy sun aika da makamai daban-daban, muggan makamai da missile da suke a cikin wanda ake ruwansu ba dare ba rana a Gaza. Ice kuma sararin samaniyar Gaza cike yake da jiragen leƙen asiri na ƙasashe daban-daban, waɗannan ƙasashen da na ambata suna lura da kowane motsi a cikin Gaza. Wato akwai jiragen leƙen asiri wanda suke leƙen asiri cikin dare da rana, wanda suke iya ganin duk wani abu da zai motsa a cikin Gaza. Yace amma duk da wannan jiragen leƙen asirin da na'urorin leƙen asirin da suke yawo a cikin sararin samaniya, mayaƙan Hamas suna iya shirya duk irin dabarun yaƙin da suke so su shirya, su tarwatsa makaman, motoci da ababen hawa na soja, su kashe sojojin Isra'ila, su yi amfani da bindigar sniper, wato bindiga sura ɗaya kwale, su kashe su manya-manyan sojojinsu da suke buƙata, sannan su dasa bama-bamai, su kuma Yi kwanton ɓauna ma sojojin Isra'ila, waɗanda wannan abin da suke yi ya halaka makamai da kuma motoci da tankoki da motoci masu silke da sauran ababen hawa da ake amfani da su yaƙi, ya kasara 1/3 na rundunar sojan Isra'ila. Wani kuma ƙwararren yake cewa Gaza wani ɗan ƙaramin gari ne wanda yake danƙare da mutane a cikinsa. Kashi 75 na Gaza mutane ne a cikinsa. Yace amma irin ruwan bama-baman da ake yi ba ƙaƙƙautawa da missile da bomb, yake cewa yawancin bom ɗin bai fashe ba. Yace ya ga bidiyon yara suna wasa da bom wanda bai fashe ba, suna wasa da rocket wanda bai fashe ba. Yace kuma ya tabbata wannan ya kai dubbai, wato dubban bama-baman da ake ruwansu da missile da ake ruwansu a Gaza ba dare ba rana, yawancinsu ba su fashe ba. Kuma yara ma har suna yin wasa da wasu, yanda ya ga bidiyo ne ba labari aka bayar ba, na yara suna wasa da rocket bai fashe ba. Wani kuma ƙwararren yake cewa ya ce there is a miracle at work, wato ma'ana akwai mu'ujiza da take aiki a Gaza. Yace mun ga yadda mayaka suke saka bom da ƙarfin zuciya da jarumta, suna yaƙi da tsananin ƙarfin zuciya da jarumta da ba a saba gani ba. Yara suna wasa da rocket wanda bai fashe ba tare da wani tsoro ba. Yace wannan inda a ce ɗaya daga cikin ƙasashen Turai ne ko ƙasashen da suka ci gaba, da lallai da an samu matsala ta tsaro, wato da an samu matsaloli na tashe-tashen bom da kuma rashin kwanciyar hankali. Yake cewa mayaƙa suka yi ƙoƙari suna ƙoƙari suna mai da wannan bom ɗin da bai fashe ba suna yaƙar Isra'ila da shi, wato bom ɗin da bai fashe ba ya faɗo da shi kuma suke gyara shi, mayaƙan Hamas suna gyara shi kuma suna mai da martani, wato abinda da Hausa ake cewa ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Abinda suka jeho in bai lalace ba da shi za a yi amfani a mayar musu da martani. Yace sojin Isra'ila sun dogara ne da leƙen asiri ta sararin samaniya. Yace to shi kuma sararin samaniya ba ka yi cin yaƙi ta sararin sama ba. Yake cewa ruwan bama-baman da Isra'ila suke suna yin sa ne a cikin tsoro kuma ba bisa ƙa'ida ba, kawai suna yin harbi ne kan mai uwa da wabi. Amma sun kasa kaiwa zuwa ga wuraren da Hamas suke da ƙarfi ko kuma hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da suke amfani da su. Yace sun ƙware a ruguza benaye, wato ruguza gine-gine, amma kuma Isra'ila sai ta jefa kanta cikin tarko a Gaza, ta shiga yaƙin da ba za ta iya nasara ba, ta nuna wa duniya tsiraicinta ta ɓangaren soja da leƙen asiri. Wato Isra'ila shigar ta Gaza ta jefa kanta ne cikin tarko, ta shiga tarkon da ba za ta iya fita ba, kuma ta nuna wa duniya wallanta. Wato ice kuma ya ci gaba da cewa da a dawo da ƙarfin zuciya na sojojin Isra'ila da kuma makaman da suka rasa zai ɗauki shekaru gomomi ana yi. Wato irin asarar da asarar Isra'ila ta yi a Gaza na makamai da sojoji da kuma ƙarfin zuciya, domin ko kana da makamai, duk irin makaman da kake so ka mallake su, to abu ne tabbas shine wannan a yaƙin soja ko a yaƙin zamanin nan kuma irin zamani ne, to sai kana da ƙarfin hali kuma da za ka iya wannan yaƙin. To ya ce saboda ɓarnar da aka yi musu da karya musu zuciya da aka yi na lalata musu manya-manyan makamai da na'urorin yaƙi da kashe musu manya-manyan sojojinsu da kashe musu mutane da kama musu sojoji da aka rinƙa a fagen daga, wanda wani yake cewa yana ganin kamar da fatalwa suke yaƙi. Wani sojan Isra'ila ya ce da fatalwa suke yaƙi ba da mutane suke yaƙi ba. Yake cewa to wannan abin zai ɗauki Isra'ila shekaru gomomi kafin ta dawo da makamanta, duk da kuma cewa ƙasashen Turai da Amerika suna ba su makamai ba dare ba rana. Yace to amma dai ɗimbin makaman da ta rasa a Gaza zai ɗauki lokaci kafin a mai da su, sannan kuma dawo da karsashi da ƙarfin hali ga sojojin Isra'ila shi ma ya ɗauki lokaci mai tsawo ana yi kafin ya dawo. Yace wannan abin kuma sojojin mayaƙan Hamas suna da yalwarsa, wato suna da ƙarfin zuciya, suna da makamai a lokaci guda kuma suna da karsashin su ci gaba da yaƙin.
Wato wannan kaɗan ne daga abin da shi wannan waɗannan aka tattara, bayanan da aka tattara na masana ƙwararru a duniya wanda suka yi akan abin da ke faruwa a Gaza. Wato dai a hakika sun yarda cewa akwai wani ƙarfi na gaibu da yake taimakon su, sannan kuma akwai ƙarfin hali da mayaƙan Hamas suke da shi wanda suke iya tunkarar sojojin Isra'ila da makamansu, da kuma irin yadda suke da ƙarfin hali na zuwa su musu kwanton ɓauna da dasa musu bumabumai. Sannan kuma ya nuna gazawar makamai, na'urorin leƙen asiri da jiragen da suka cika sararin samaniyar Gaza. Wannan ya nuna gazawarsu na iya gano sojoji ko kuma ɓoya da kuma hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da Hamas suke amfani da suna kai hare-hare, wanda yake ba iya cin musu komai ba, ba su iya cimma komai ba, ba su kuma iya ƙwato mutanensu da aka kama ba, wanda ya nuna gazawa ta Isra'ila a faɗin duniya, ya kuma nuna lallai lallai cewa akwai wani ƙarfi da yake taimakon mutanen Gaza. Wannan shine kaɗan daga abin da muka ɗan naƙalto a halin yanzu.